Gwani, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a mana bayanin harjin Alƙur'ani, sau nawa suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. To dan uwa Alramma, barka dai. Mu almajirai ne, kana tambaya akan sau nawa Allah ya faɗi sunan Alƙur'ani a cikin Alƙur'ani mai girma. Lallai adadinsa yana da ɗan yawa, wato sun zo kusan sau 68 zuwa 70. Akwai Alƙur'anu masu rufu'a, wadda wannan sun shahara a tsangaya, ana ba da su bawuyin, kusan kowa ma ya riƙe su wanda yake zuwa gundara su, saboda ana ba da su, ana yawan ba da su, ana ba da su bawuyin wato guda takwas. Ba ta ɗauki biyu, wau ya ɗauki shida, sai a ce bawuyin guda takwas kenan. Akwai kuma Alƙur'ana masu fataha, su kuma ana ba da su kajin guda 23. Akwai kuma Alƙur'ani masu kisra, su kuma ana ba da su yaɗin guda 19. Ya ta ɗauki a 10, ɗa masa hannu ya ɗauki tara, sai a ce yaɗin guda 19. To in ka haɗa 8 da 23 da 19 zai baka 50 daidai. To wannan su ne masu ta'arifi na Alƙur'an, masu ta'arifi. Akwai kuma, kaga mun samu guda 50. Akwai kuma abin nan wanda suke zuwa ƙur'ana ba su da ta'arifi guda biyu. Aqimi salata liduluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan guda biyu ne ba su da ta'arifi, ana ba da su harfani. So sannan kuma akwai, kaga mun samu 52 kenan. Sannan kuma akwai ƙur'anon guda uku, akwai ƙur'anin su ma guda uku, kaga guda shida kenan. Alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin, qur'anin mubin. Sai wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa za tutla alaihim ayatina bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati bi qur'anin ghairi hadha aw baddil. To wannan su ne qur'anin guda uku. Sai wancan guda uku su ma litindara abin nan a cikin Yasin akwai wanda yake faɗa in huwa illa zikrun wa qur'anun mubin, wannan na farko kenan. Sai a cikin Waqi'a akwai guda ɗaya wanda yake faɗa innahu la qur'anun karim. Yawwa, sai kuma bal huwa qur'anun majid, shi ma qur'anun ne, ana ba da su guda uku, kowanne ba'in ba'in. Kaga ga guda biyu can, ga guda shida nan, kaga takwas kenan. Mu haɗa da wancan 50 ɗin mun samu 58 kenan. To akwai kuma ƙur'anan guda 10 wanda suke da alif ja guda, masu alif ja guda biyu. Akwai ƙur'anin arabiyyan la'allakum taqilun, da kuma ƙur'anin arabiyyan, da kuma inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Wannan guda biyun su ƙur'anan ɗin alif ja yake yi. Muna haɗa su ƙur'anan, ƙur'anan, ƙur'anan ja'ana jajaye, ana ba da su guda uku a tsangaya. To ba layin su ba, an ce ƙur'anan ɗin gaba ɗayan su guda 10 ne, irin su wala wannan ƙur'anan suyirat bihil jibalu. To ƙur'anan guda 10, ga guda 58, in ka haɗa 58 da wannan guda 10 shine zai baka 68 daidai kenan. To wannan su ne adadin zuwan Alƙur'ani a cikin Alƙur'ani mai girma. To akwai kuma ƙur'anahu guda biyu, fa iza qara'nahu fattabi qur'anahu. To in ka ɗauke su a matsayin suna cikin sunan Alƙur'ani, to zaka iya haɗawa da su su zama 70. To wannan dai su ne sunayen da Allah ya kira Ƙur'ani da su. To sai kuma sunayensa daban waɗanda kuma suke cikin Alƙur'ani, wanda su ma suna nan da yawa, sun haura guda 20 da wani abu, wanda irin su at-tanzilu, su alkitabu, su alhuda da sauransu dai, irin su azzikir, irin su alhakim. Kaman kaga alhakim sunan Allah ne, amma Allah ya ara wa Ƙur'ani. Ƙur'ani ma Allah yana ce masa alhakim. An samu alhakim mai ta'arifi ya zo kusan sau 42 a cikin Alƙur'ani mai girma, amma a cikin su guda biyar duka Allah ya ara wa Ƙur'ani wannan sunan, irin su alif lam tilka ayatul kitabil hakim, irin wannan, irin su zalika natluhu alayka min al-ayati wa zikril hakim. Duka wannan alhakim din yana magana akan Ƙur'ani ne. Wallahu ta'ala alam. Ƙur'ani yana da sunaye da yawa a cikin sa. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, Allah kuma ya sa ya zamo gata gare mu duniya da lahira. Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Allah ya sa mu dace, Allah ya haɗa mu da mu da su duka a gidan aljanna. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.